يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kika ce daga yau na yadda, na gamsu, na aminta, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce kin amince Allah ya aiko annabi a matsayin ma'aikinsa ne, manzansa ne, da Alƙur'ani da Musulunci. Kin yadda da haka? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaddarki da amincewarki da gamsuwarki da yaddarki da wannan shine addinin Musulunci. Menene sunanki?
Sunana Happy.
Hafi. Hafi ai a bashi ko? Hafi, menene hafi? Ba farin ciki da murna ba? Wai abin muke hafi ko a canza miki wani suna, amma sunanki ba shi da muni.
A za a canja min suna.
Wanne kike so?
Ina so Nana Aisha. Nana Aisha.
To, hafi din da yana nan. To, ta ce a canza mata da suna zuwa Nana Aisha, wato a dinga kiranta da sunan Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Kin zaɓo suna mai daraja, kuma kin zaɓo sunan malama profesa ta ilimin addinin Musulunci. Muna fata ke maki ta karatu haki zan profesa domin ki samu hafi a duniya da lahira. Daga wani yanki kika fito?
Daga Adamawa State.
Ok, daga Adamawa State ko? To, masha Allah, to Allah ya tabbatar da ke a Musulunci. Muna da 'yan kwamiti mata da za su koya miki addinin Musulunci. Za su haɗa ki da su yanzu, za su yi miki bayanin abin da za ki yanzu da kuma sauran abubuwan da za su biyo baya. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 15 ga watan 7 2014. Za mu tashi Suratul Ƙiyama, Sura mai magana akan tashin alƙiyama da abubuwan da za su biyo baya. Wannan sura a tartibin Alƙur'ani, ma'ana daga Suratul Fatiha zuwa nan, ita ce sura ta 75. Wannan sura tana da adadin ayoyi 40, tana da kalmomi 164, tana da hurufa 664, kuma a Maka ta sauka. Abinda take bayani ko gashi nan ƙarara daga sunanta, bayani akan alƙiyama da kuma abubuwan da za su biyo bayan cikin alƙiyama ɗin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, La uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na rantse da ranar alƙiyama ba. Idan mun ɗauki wannan la a babunta, ko uqsimu bi yawmil qiyama, wannan la sai ta zamo taukidi ce, ma'ana ina rantsuwa da ranar alƙiyama. To malamai suka ce wanne ya fi kaiwa matuƙa, Allah ya rantse ɗin ko kada ya rantse ɗin, wanne ya fi kaiwa matuƙa? Ya ce na rantse da alƙiyama ko ba ma sai na rantse da alƙiyama ba, tunda da rantsuwar Allah da rashin yin rantsuwar ba shi yake nuna magana gaskiya ba ce, duk magana Allah gaskiya ce ko bai rantse ba. Saboda haka in ya rantse ƙarfafa magana ce, in ma bai rantse ba girmama magana ce. Saboda haka kowanne ana iya ɗaukansa a babunsa. La uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na yi rantsuwa da ranar alƙiyama ba, ko uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar alƙiyama. To wannan laɗin a kanta bayanin yake. Wasu malamai suka ce kamar yadda a cikin magana ake ƙara la, a ce la wallahi la af'alu, ai ba zan yi ba, sai ka sa wata la kawai. Wasu kuma suka ce wannan laɗin kamar yadda Allah ce li Allah ya alama Ahlul kitabi, ma'ana li ya alama Ahlul kitabi ne. To wannan laɗin sila ake kiranta littaukid, wato sila saduwa take da fi'ili don ta ƙarfafa wannan maganar. Ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ce ana magana ne raddi ga masu ƙaryata alƙiyama, la ma'ana abinda kuka ƙudire a zuciyarku na cewa ba za a tashi alƙiyama ba, ba haka ba ne. Uqsimu, na yi rantsuwa bi yawmil qiyama. Mun ce rantsuwa tana da rukunai biyar. Akwai almuqsimu, wanda zai yi rantsuwar. Akwai almuqsamu bihi, abinda za a yi rantsuwar da shi. Akwai almuqsamu lahu, wanda za a yi wa rantsuwar. Akwai almuqsamu alaihi, abinda za a yi rantsuwar a kansa. Akwai kuma adatul qasmi, abinda aka yi amfani da shi wajen yin rantsuwar. To shine bi yawmil qiyama. Allah ya yi rantsuwa da ranar alƙiyama saboda abinda zai faru a wannan rana Allah ya rantse da ita. An kirawo ta yawmul qiyama a cikin Alƙur'ani sau 70. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. An kira ta yawmul akhiri, ranar ƙarshe, sau 26 a cikin Alƙur'ani. An kira ta al'akhira, ƙarshe kawai. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. An kira ta sau 111 da wannan suna. An kira ta addarul akhira, tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. An kira ta da irin wannan suna a cikin Alƙur'ani sau 9. An kira ta as-sa'atu, bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. An kira ta sau 39. An kira ta yawmul ba's, ila yawmil ba's, fa haza yawmul ba's.
Sau biyu. An kira ta yawmul khuruj. Allah ta'ala ya ce yawma yasma'una sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj, ranar fitowa daga kabari. An kira ta alqari'atu sau huɗu, wa ma adraka bil malqari'a. Sannan kuma Allah ta'ala alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a, kazzaba samud wa adun bil qari'a. Haka aka kira ta mai kwankwasa zuciya da firgici. An kira ta yawmul fas, ranar daddandewa da tantancewa da bambancewa da ware tsaba daga cikin wato abin nan. Allah ya ce haza yawmul faslil lazi kuntum bihi tukazzibun. An kira ta da irin wannan so shida, li yawmil fasl wa ma adraka ma yawmul fasl. An kira ta yawmuddin sau 13. Allah ya ce maliki yawmiddin wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. An kira ta sakha, mai ihu, mai kururuwa, fa iza ja'atu sakha. An kira ta addamatu, wato babbar musifa, fa iza ja'atu tammatul kubra, idan babban musifa ta zo. An kira ta yawmul hasra, wa anzurhum yawmal hasrati, wannan duka so ɗaiɗe ne. An kira ta al-ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lulluɓe zuciya da ban tsoro ta zo maka? An kira ta yawmul khulud, udkhuluha bisalam zalika yawmul khulud, gidan ko ranar ko lokacin tabbata kenan ba tare da tsoro ba, ita ma so ɗaya. An kira ta alwaqi'a, iza waqa'atil waqi'a, an kira ta da wannan sau biyu. An kira ta yawmul hisab, min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, an kira ta yawmul hisab sau huɗu. An kira ta yawmul wa'id, wa nufikha fi suri zalika yawmul wa'id, an kira ta da wannan sau ɗaya. Yawmul azifa, wa anzirhum yawmal azifati, an kira ta da wannan sau ɗaya. Yawmul jam'i sau uku, litunzira wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi, an kira ta alhaqa sau uku. An kira ta yawmut tanad, wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad sau ɗaya. An kira ta yawmut talaq, liyunzira yawmat talaq. An kira ta yawmut tagabun. Ma'ana Allah ya bata sunaye iri-iri a cikin Alƙur'ani domin ya nuna mana cewa alƙiyama ba al'amari ne na wasa ba. To shine Allah ta'ala ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, kuma ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta. An ce ran ɗan adam tana juyawa a hali uku. Takan zamo an nafsul ammara, nafsul ammara bisu, takan zo an nafsul mutma'inna, takan zo an nafsul lawwama. Duk wannan siffofi ne na ran ɗan adam. Wataran ka ganka cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, saboda ka samu ka nutsu da ambaton Allah da tauhidin Allah da girmama Allah da bin Allah, sai ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wataran kuma ta zo a matsayin mai umartarka, mai ziga ka zuwa ga aikata saɓo da aikata laifi. Wataran ta zo a matsayin mai zarginka in baka yi abin kirki ba, ko ta zo mai zarginka idan ka aikata abin tsiya. Wannan ahwal ne nafsiya, wato irin halin da ɗan adam yake samun kansa a ciki. Shi yasa Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wato inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi.
Nan kuma ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama. Da haka malamai suka ce ɗan adam yanayin ransa tana burkicewa daga halayya daban-daban iri-iri gwargwadon yadda ya tsinci kansa. Allah ta'ala ce a yahsabul insanu, shin mutum yana zaton ko yana tsammanin, shi ɗan adam wanda ya kafirce ya butulce, yana tsammanin allan najma'a izamahu, cewa ba za mu iya tattara ƙasusuwansa ba, wanda yake cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, wa zai tashi ƙashi bayan ya rududdige? Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi masani ne da dukkan halittarsa, don haka kenan ba za a gajiyar da Allah ba. To Allah ta'ala ya ce ayi hasabul insanu allan najma'a idamahu, shin ɗan adam wanda ya kafirce ko yake shakka ko yake kokwanto ko yake cewa idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida, qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra. Wanda ya ƙage ku da farko babu ku, shi zai dawo da ku. Shine Allah ta'ala ce bala, tabbas, ƙadirina, mu masu iko ne, ala an nusawwiya, bisa mu daidaita, bananahu, gaban ‘yan yatsun hannunsa. Allah hatta ‘yan yatsun hannunka yana da ikon ya daidaita su bayan ya tashe ka, da zanen hannun da gabar hannun da inda kowane ɗan yatsa yake da inda zanensa yake. Allah ce mai iko ne ya dawo maka da hannunka da zanensa gaki ɗaya. Ko kuma Allah mai iko ne bisa ya dawo ya mayar da hannunka, ‘yan yatsunka su zamo kansu ɗaya, ‘yan yatsunka su zamo kansu ɗaya. Kun ga Allah cikin hikimarsa wani ɗan yatsan ya fi wani tsawo, shi yasa mutum yake iya sarrafa yatsun yadda yake so, ya kama, ya riƙe, ya ɗauka, ya dunƙule, ya buɗe, ya abin nan, saboda ‘yan yatsun suna sarrafuwa. To inda Allah mai da su kai ɗaya, to da za su ba mutum matsala. To wannan ɗayan biyu kenan, ko dai bayan mutuwarsa mu masu iko ne, kamar yadda muke da iko mu tattara gabansa 360 a daidaita su, a shirya su, a tsara su, a mai da su inda suke. To haka nan gaban hannunsa ma Allah zai daidaita tafin hannunsa da zanen da ke jikin tafin hannun duka Allah zai dawo da shi. Ko kuma mu masu iko ne mu ja yatsunka su zamo kansu ɗaya ta yadda ba za ka iya amfani da su ko ka sarrafa su ba, ko su ƙara tsawo da yawa ko su yi gajarta da yawa yadda ba za su amfani mai shi ba. Bal yuridul insanu, mutum yana nufin liyafjura, ya aikata fajirci. Me fajircin? Yukazziba ma amamahu kenan, zai ƙaryata abin da ke gabansa na tashin alkiyama da gamuwa da Allah. Ma'ana ɗan adam saboda fajircinsa har yana tunanin ba za a yi tashin alkiyama ba. Yas'alu, yana tambaya, ayyana yawmul qiyama, yaushe ne ranan alkiyama? Ɗan adam yana tambaya wai yaushe za a tashi alkiyama? Allah ta'ala ce fa'iza bariƙal basaru, idan ido ya wato zama ya yi haske ko ya firgita, ana cewa bariƙa ya buruku ko baraka, akwai ruwan fa'iza baraka albark, wato idan idan ya riga ya zama kamar walƙiya, ya riga haskensa ya tafi, ko kuma idan idan yana wulwulawa, mutum yana cikin tsoro da firgici a wannan rana, to zai dinga tambayan me yake faruwa ne. To Allah ya ce idan idanka ya zamo ya fara wulƙilewa saboda tsabar tsoro da firgici da razani, wa khasafal qamaru, sannan wata haskensa ya tafi, aka share ko aka shafe ko aka tafiyar da haskensa. Akwai khasafa bil kha, akwai kasafa bil kaf. Wasu malamai sun ce duka ɗaya ne, wasu sun ce kasafa wanda ya shafi rana, khasafa kuma wanda ya shafi wata.
Idan aka shafe haskensu suka zama ba su da haske. Wajumi'a shamsu, aka kuma tattara rana, wal qamaru, da wata guri guda. Allah ya tafi iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat. Allah ya tafi da haskensu, ya shafe su, ya tattara su guri guda, amfaninsu ya ƙare. Ya ƙulul insanu, mutum zai ce, yauma izin, a wannan rana, ainal mafarru ko ainal mafirru. Idan an karanta shi mafarru, yana nufin ina zan gudu. Idan ainal mafirru, ina gurin gudu, ma'ana ko gudun ko inda za a gudun, wanne yake tambaya daga ciki? Ko mafirru ko mafarru. Mafarru gudun, mafirru gurin gudun. To ɗan adam zai tambaya ainal mafar, ta ina zan tsere, ta ina zan gudu? Allah ce kalla, babu magana gudu a wannan rana. La wazara, babu mafaka, babu maraɓa, babu maɓoya. Domin asalin wazar yana nufin wani dutse da za ka shiga ƙarƙashinsa domin ya kare ka daga wani abu da ka tsorata da shi ko ka firgita. Ila rabbika, zuwa ga Allah mahaliccinka, yawma izin, aka wannan rana, almustaqarru, matabbata take. Kowa zai tafi wajen Allah ne. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane duka za su tattaru su taru a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yunabba'ul insanu, ana bawa mutum labari, yawma idhin, a wannan rana, bima qaddama, da abin da ya gabatar na aikin kirki, wa akhara, da abin da ya jinkirta na abin da bai yi ba, ko abin da ya gabatar na aikin tsiya da wanda ya jinkirta na aikin kirki. Don dama ɗan adam zai kasu kashi biyar a wannan rana. Wani aikinsa duka na arziki ne kuma na kirki ne, don haka wannan zai zama ba za a yi masa awo ba, don bai zo da abin tsiya ko ɗaya ba, sai a ce ya wuce aljanna. Wani kuma aikinsa duka 100% duk na tsiya ne, wannan sai dai a ce ya wuce wuta kai tsaye ba tare da awo ba. Wani kuma ya zo da aikin kirki da aikin tsiya, amma aikin tsiya ɗin ya fi yawa, to sai abin da Allah ya so kenan. Sannan wani ya zo da aikin kirki da aikin tsiya, amma aikin kirkin ya fi yawa, wannan ɗan aljanna ne. Sannan wani da aikin kirkinsa da aikin tsiyarsa kansu ɗaya, wannan su ne ‘yan tozan la'arafi. To shine Allah ta'ala ya ce ila rabbika yawma izinil mustaqar yunabba'ul insanu, ana ba wa mutum labari yawma izin, a wannan rana, bima qaddama, da abin da ya gabatar, wa akhara, da abin da ya jinkirta, ko da ya gabatar da aikin kirki ya jinkirta na tsiya, ko ya gabatar da na tsiya ya jinkirta na kirki. Balil insanu, haƙiƙa mutum, ala nafsihi basira, shi mai gani ne, masani ne bisa kansa. Duk wanda ya abin kirki ya sani, wanda ya abin tsiya ma ya sani. Ko balil insanu ala nafsihi basira, kowane ɗan adam gabansa za su zame masa shaida a kansa ranar alkiyama. An fassara basira da gabansa za su yi masa shaida. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranar da hannayen mutane, harasansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su bayar da shaida a gaban Allah game da abin da suka aikata. To shine ala nafsihi basira, tun yana da cikakken sani da cikakken gani ala nafsihi a kansa. Wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Walau alqa ma'azira, ko da ya jeho uzurinsa, ma'ana ko da mutum ya ba da uzuri, ya ba da hanzari, to in ƙarya yake yi da ya sani ba za a karɓi hanzarinsa ko uzurinsa ba. Ko walau alƙa ma'azira, ko da ya rufe wato jikinsa da tufansa, ba zai dai masa mafita ba. Wannan fassara biyu da aka yi wa ma'azira, min al'uzri ko min al'izari. Al'izar shine mayafin da mutum yake lulluɓe kansa da shi.
Ko min al'uzuri, irin uzurin da kake bayarwa domin ka samu mafita daga wani bala'i da ya zo maka. To shine walau alqa ma'azira, ko da ya faɗi uzurinsa ba za a saurara ba. Don wani zai ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina, ya Allah wallahi ba mu shirka ba. Zai yi ƙarya, ya rantsuwa ƙarya a gaban Allah da ya ga an ce mushrikai su tafi wuta dindindin, sai ya ce wallahi shi bai shirka ba, yana neman wato ya ƙaryata cewa bai shirka ba. Shine aka ce walau alqa ma'azira, ko da ya ba da hanzari, ya ba da uzuri, to ba za a saurare shi ba. Shine jam'u uzurin. Fal ma'ana law itazara, da ne nemi hanzari, wa jadala an nafsihi, yayi jayayya kare kansa, fa alaihi man yukazzibu uzrahu, akwai wanda zai ƙaryata uzurinsa, su ne gabansa. Wahiyal jawarihu, wa hadha qaulul aktharina, wannan ita ce fassarar mafi yawan malamai. Na biyu, annal ma'azira jam'u mi'zar, yana nufin mi'zar wato mayafin da ake lulluɓe jiki da shi. Wa huwa sitru, wal ma'aziru as-suturu, irin tufafin da mutum yake sawa suturta kansa. Fal ma'ana law arkha suturahu, da zai saki geza ya rufe kansa, ba za a saurare shi ba. Wa hadha qawlu dhahaki was-suddi waz-zajjaj, fa yakhruju min ma'ana alqa qawlan ahaduhuma qala wa minhu fa alqaw ilayhim alqawla, wa ala hadha alqawl alawwal was-thani arkha, wa ala hadha alqawl ath-thani. Kenan Allah ba zai karɓi hanzarin mutum da uzurinsa ba, domin an yanke masa uzuri, an yanke masa hanzari. Za a tambaye shi alam ya'tikum nazirun, qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu yin azaba ba sai mun aika manzo an ƙaryata shi. Na'am.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Rawa Sa'idu bin Jubair an ibn Abbas, Malam Sa'idu bin Jubair ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas qal kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yu'aliju min at-tanzil shidda, yana gamuwa da tsanani a lokacin da Jibrilu yake karantar da shi wahayi. Wa kana yashtaddu alaihi hifdhuhu, haddace shi yana masa wahala. Wa kana iza nazala alaihi alwahyu yuharriku lisanahu wa shafataihi, sai ya zama lokacin da ake karanta masa wahayi yana bin Jibrilu da gaggawa domin ya riƙe abin da Jibrilu yake faɗa kada ya manta. Wa shafataihi, da kuma labban bakinsa guda biyu, qabla faragi Jibrila, kafin Jibril ya ƙare karanta masa wahayi. Min qira'atul wahayi makhafata Allah ya hafazahu, saboda tsoron kada bai haddace ba. Fa anzalallahu ta'ala hazihi al-aya, shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ma'anaha la tuharrik bil qur'ani lisanaka lita'jala bi akhdhihi, kada ka dinga motsa bakinka a lokacin da Jibril yake karanta Qur'ani, ka yi shiru ka saurare shi. Da ya gama karantawa sai ka ji shi ɗarab a cikin ƙwaƙwalwarka ka haddace. Saboda haka ba sai ka yi ta maimaitawa ba.
Kai karatu ɗaya tak za a yi maka ka haddace, ka ji ƙwaƙwalwa kenan. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 4929, al-Imam al-Baghawi a cikin tafsir, haka nan a wata ruwayan Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas mai lamba ta 5 da ta 4927 da 4928 da 5044 da 7524. Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 4408, haka al-Imam Tirmidhi 3329, al-Imam Nasa'i ma ya rawaito a cikin tafsirinsa. Ma'ana abin da Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Jibril yana karatu kai shiru ka saurara ka ji shi, da ya gama karantawa sai ka ji ka haddace duk abin da ya faɗa. Shine Allah ta'ala ce la tuharrik bihi lisanaka, kada ka dinga motsa harshenka bihi da wannan karatu da ake maka, lita'ajala bihi, domin kai gaggawan haddace shi ko kai gaggawan riƙe shi kada ka manta. Inna alaina jam'ahu, Allah ya ce tattara shi a ƙirjinka ya zauna daram, ka zama gangaren kafu gwani, wa ƙur'anahu da kuma karatunsa, Allah ya ce yana kanmu, harafi ɗaya ba za ka manta ba. Fa'iza ƙara'anahu, idan muna karanta maka shi ta wajen Jibrilu yana karanta maka, fattabi ƙur'anahu, ka bi karatun, ma'ana ka dinga bin sa in ya karanta shikenan zaka ji ka haddace. Thumma inna alaina bayanahu, sannan bayaninsa mu yana gurinmu, ai nubayyinuhu bi lisanika, za mu bayyana shi da harshenka, fataqra'uhu kama aqra aka Jibrilu, kai ma ka karantar da shi daidai wa daida kamar yadda mala'ika Jibrilu ya koya maka. Wa kana iza atahu Jibrilu atraqa, idan Jibril ya zo yana karatu sai annabi ya dukar da kansa yana ji. Fa iza zahaba qara'ahu kama wa'adahu Allah, idan Jibril ya gama karatunsa ya tafi, to sai annabi ya ci gaba da tilawa ba tare da ya manta ko harafi ɗaya ba, in ji Malam Abdullahi dan Abbas. Ko inna alaina an najziya bihi yawmal qiyama, yana kanmu mu ba da sakamako ranar alƙiyama, bima fihi min wa'adin wa wa'idin, da abin da ke cikin Ƙur'ani na shiga aljanna ko shiga wuta, in ji Malam Hassan. Wa thalis inna alaina bayana, bayaninsa yana kanmu, ma fihi min al-ahkami wal halali wal harami, mu bayyana duk abin da ke cikinsa na hukunce-hukunce na ayi ko a bari, in ji Malam Qatada. Alaina an nunazzilahu qur'anan arabiyyan, yana kanmu mu saukar da shi Qur'ani balarabe, fihi bayanun linnasi, a cikinsa akwai bayani ga mutane, litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Manzon Allah bayyana bil qawli wa bayyana bil fi'li wa bayyana bil qawli wal fi'li wa bayyana bil ishara wa bayyana bil khatti wa bayyana dukkan hanyoyin da za a yi bayani, annabi ya bi yayi bayani. Wani abin ya tashi ya aikata, wani abin ya ce ga yadda za a yi, wani abin kuma ya faɗa ya aikata, wani abin ma khatta Rasulullahi khattan wa khatta hawlahu khututan wa qala hadha sabili wa hadhihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nasa ilayhi. Kaga ta hanyar zane fassara musu wannan ayar, ko kuma ya musu ishara ya ce wata kwana 20 ne da tara, ya haɗa goma, ya haɗa goma, sai ya haɗa tara, ya ɗauke ɗan yatsa ɗaya. Kaga bayyana bil ishara. Shine Allah ta'ala ce thumma inna alaina bayanahu, bayaninsa yana kan mu bayyana shi da harshenka, ka karanta shi kamar yadda Jibril ya karanta maka. Da haka idan Jibril ya zo sai annabi ya sunkui da kai yana saurare, sai Jibril ya gama karatu kaf sai annabi ya karanta shi kamar yadda Jibrilu ya koya masa. Ko yana kanmu mu yi sakamako a kan waɗanda suka yi aiki da ƙur'ani da waɗanda ba su yi aiki da shi ba ranar alƙiyama, ko bayanin abin da ke cikinsa na halal da haram mu za mu yi wannan bayanin, ko kuma mu saukar da shi da larabci yadda zai zama mai sauƙin ganewa. To duk wannan sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallama in Jibril yana karatu sai ya tsaya ya ji shi.
In ya gama sai ya haddace, sai ya ci gaba da karanta wa sahabbai. Kalla, Allah ta'ala ya ce, Mala Ta'u ya ce, la yumina Abu Jahalin bil Qur'ani wa bayanihi. Abu Jahil bai yadda da Qur'ani ba, kuma bai yadda da bayanin da ke cikinsa ba. Qala Ibn Jarir: wal ma'ana laysa al amru kama taquluna min annakum la tub'asuna. Al'amarin ba yadda kuke ɗauka ba ne cewa ba za a tashe ku ba, walakin da'akum ila qili zalika mahabbatukum lil ajila. Abin da ya kira ku zuwa ga wannan tsananin san da kuke yi wa duniya. Isa Allah ce bal tuhibbuna al'ajila, kuna son magaggauciya, ita ce duniya. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Duk wanda ya cika sansa da duniya, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kun cika zuciyarku da san duniya. Shi yasa san duniya shine mabudin dukkan sharri. Wani mutum ya zo ya samu wani malami cikin salaf, ya ce ido na fa in ana wa'azi baya iya kuka, sai in ga jama'a na kuka ni in kasa. Sai ya ce masa jumudul aini min qaswatil qalbi, abin da ke kawo bushewa ido daga bushewar zuciya ne. Wa qaswatul qalb min tulil amal, abin da ke kawo zuciya ta bushe shine tsawaita guri. Wa tulil amal min hubbid dunya, shi kuma tsawaita guri san duniya yake kawo shi. Wa hubbud dunya miftahu kulli sharri, shi ko san duniya shine mabudin duk wani sharri da ɗan adam zai shiga daga san duniya ne. To shi yasa ya ce kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al'akhirah, kun kasance kuna son magaggauciya kuna kuma watsi da lahira, kun fita sha'aninta ba kwa yin aiki dan ita, dan ba ku yi imani da ita ba. Wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskoki a wannan rana suna sheƙi, suna cikin ni'ima, saboda me? Ila rabbiha nadira, suna kallon Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san ku fuskar da za ta kalli Allah, ai dole ta zamo nashe nashe, ta zama mai haske, ta zama mai kyau, ta zama mai sheƙi, ta zama mai walƙiya, ta zama kyakkyawa, saboda kallon da za ta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Atawu ya roto daga Abdullahi dan Abbas ya ce ilallahi naziratun, saboda tana kallon Allah. Malam Hassan ya ce huqqalaha an tundara, an tandara, ya kamata a ce ta yi sheƙi, wa hiya tanzuru ila al-khaliq, saboda tana kallon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ru'yatullahi azza wa jalla haqqun la shakka fihi, ganin da 'yan aljanna za su ma Allah gani ne wanda babu kokonto a kansa. Shine Allah ta'ala ya ce wa wujuhun, wasu fuskokin kuma yawma izin a wannan rana basira, sun guntse, tunda Allah ya ce summa abasa wa basara, ma'ana ya sun guntse, sun ɓata rai. Tazunnu an yufa'ala biha faqira, ta tabbatar cewa za a aiwatar da musifa a kanta. Faƙira irin musifar da ke karya gadon baya, shine addahiyatul azima, babbar musifa za a ɗora mata. Ran duk da ta zama kafira ta san makomarta. To shine ya ce Allah ta'ala ce tazunnu an yuf'ala biha faqira, so ta tabbatar za a aiwatar da faqiratun, musifa mai karya gadon baya, biha, da wannan rai da ta zamo kafira. Malam Fara'u ya ce ai ta'alamu wal faqiratu yuqalu addahiyatu, babbar musifa. Malam Ibn Qutayba ya ce innahu min faqaratiz zahari, daga tsatsan gadon baya ne, ka annaha taksiruhu, kamar za ta karya masa gadon baya. Yuqalu qafar faqartur rajula idza kasarta qafarahu ko qifarahu, idan ka karya maka gadon baya. Kama yaqulu ra'astuhu idza darabta ra'sahu wa badantuhu idza darabta badanahu. Malam Ibnu Zaidin ya ce wal faqiratu dukhulun nari, shiga wuta kai tsaye shine faqira. Malam Ibnu Sa'b ya ce hiya an tuhjaba an rabbiha fala tanzuru ilaihi, ai mata shamaki da ganin Allah, Ba za ta ga Allah subhanahu wata'ala ba saboda kafircinta. Na'am.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Subhanaka fabala. Allah ta'ala ce kalla, ba yadda suke ɗaukar al'amarin haka zai zamo ba. Iza balagati taraqiya, idan rai ta zo nan hatsanin makoshi, saura kiris a fitar da rai ta zo nan, mutum ya zama ya tabbatar ya mutu, rai ya ta riga ta zo nan, saura kiris a cire ta. Wakila, a lokacin ana cewa man raq, ina mai masa magani, a kira likita izo da gaggawa ya auna shi ko za a iya cetonsa. Ko wakila man raq, mala'iku suna cewa ina mai ɗaukar ransa, ko mala'ikun azaba su sama da shi zuwa illiyin, ko na azaba su sama da shi zuwa sijjin. Man yarqi bi ruhihi, yarqa bi ruhihi, wa zai hawar da ransa zuwa inda za a masa rijista. Tunda dama mala'ika da ya fincike ran, akwai waɗanda suke jira a danƙa musu in na wuta ne, akwai wanda suke jira a danƙa musu in na aljanna ne. Wannan tana ɗoyi, wannan kuma tana ƙamshi. A wuce da ran tana ƙamshi, mala'iku suna tambaya ran waye, a ce na mutumin kirki ne, suna masa addu'a. Wannan kuma tana ɗoyi, ana ran waye, ana na wane ne, ana tsine masa albarka. To shine kenan ƙila ɗin ɗayan biyu ne, ko mutanen da suka halarci gurin mutuwan mutum ai suna cewa a maza a kira likita in sun ga alaman mutuwa, ko idan ko mala'iku ake nufi sai ran ya fita suke cewa zai karɓi ran ya sama da shi cikin mala'ikun azaba ko na rahama. Wa zanna annahu al-firaq, ya tabbatar rabuwa ta zo, tunda an zo gargara, an zo gargara, fitar rai ta zo. Wal taffati saqu bisaq, wato maƙyangyama tana shurin maƙyangyama, ƙafafuwan mutum suna shure-shure. Ka san da a lokacin da mutum zai mutu zaka ga yana shurin ƙafarsa da ƙafarsa, to a lokacin kaga mutuwa ta zo dab kenan. Ko wal tafati saqu bisaq, an haɗa ƙafa da ƙafa a cikin likkafani kenan. Kaga an sa yi mutum likkafani akan haɗa ƙafarsa sai a haɗe ta guri guda. Da ku kai a raba kake tafiya, amma sai a haɗe ta don a nannaɗe mutum a cikin likkafani. To ɗayan biyu, ko dai a lokacin da mutum zai mutu yana shure-shure, ƙafarsa tana tunkuyin juna, ko kuma a lokacin da ya mutu an haɗa ƙafar guri guda an sa likkafani an naɗe ta. Ila rabbika yawma idhin almasaqu, makora inda za a kora kowa ita tafi gaba ɗaya, to zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mahaliccinka ne, kowa nan zai ji. A ilallahil muntaha wa anna ila rabbika almuntaha, duk gurin Allah za a tafi. Fala saddaqa wala salla, bai yi sadaka ba, ma'ana bai yi zakka ba ko bai gasgata ba, wala salla kuma bai yi sallah ba. Wannan fa shine babban rigima, mutum ya je lahira ba sallah ba gaskata Allah da manzansa. Walakin kazzaba, sai dai ya ƙaryata alƙiyama, wata walla ya ba da baya, Ko ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ba da baya ga barin imani. Thumma zahaba, sannan ya tafi, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, ya tamatta, yana taƙama, yana taku ɗaiɗe. In mutum ya samu dama a duniya, sai ga yana ta taku ɗaiɗe, yana wulaƙanta addini, yana izgili wa addini, yana ɓata masu addini, yana cin mutuncinsu. To shine Allah ta'ala ce aula laka fa aula, Allah wadaranka ita tafi cancanta a gare ka. Shine malam Ibn Qutayba ce huwa tahdidun wa wa'idun, wannan jan kunne ne da alƙawarin narko na azaba. Malam Zajjaju ya ce taqulul arabu aula li fulanin, Laraba suna cewa kai can wani, iza da'at alaihi bil makaruhi, idan suna ma addu'a bala'i ya faɗa masa, sai su ce aula li fulanin, ai wayalika al makaruhu, abin tsiya ya faɗa maka. Kenan an ce aula laka ana nufin halaka ta hau kanka, a ce tir da kai, Allah wadanka, Allah ya tsine ma, duk ya shiga cikin aula laka fa aula. Sannan dai ya ƙara tabbata a gare ka, ya cancanta. Thumma aula laka, sannan dai halaka ta tabbata a gare ka, Allah wadaranka, tir da kai, fa aula, kuma hakan ta tabbata ta cancanta a kanka don baka yi imani da Allah ba. A yahsabul insanu, yanzu mutum yana tsammani an yutraka sudan, a bashi haka sasakai kai ba tare da an sa shi ko an hana shi ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Yanzu kuna ganin kamar na halicce ku ne sasakai kai, ba zan sa ko ba zan hana ku ba? Ai ba zai yi ba, dole a sa ka, dole a hana ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Alam yakunu nutfatan, shin mutum bai zamo ba wato gudan jini, min maniyin ko ɗigo, min maniyin daga mani, yumna wanda ake sa shi a cikin mahaifa. Mutum asalinsa ba ɗigon mani ba ne wanda ake sa shi a mahaifa, sannan kuma daga nan sai ya fara hauhawa. Thumma kana alaqatan, sannan ya zamo gudan jini. Fa khalaqa, Allah ya halicce shi, fasawwa, ya daidaita shi. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Qutila al-insanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faqbara thumma idza sha'a ansharahu kalla lamma yaqdi ma amara. To duk wannan Allah ya gaya mana asalin mutum ne, wannan digon mani ne daga jikinsa aka ɗauki abin da za a sa a mahaifa, aka rene shi ya zama namiji ko ya zama mace. Faja'ala minhu zawjaini, Allah kuma ya sanya shi jinsi biyu, azzakara wal untha, ko namiji ko mace. Mala'ika zai zo yana cewa Allah namiji za a yi ko mace, Allah namiji ne ko mace ne. A lokacin da ake halittarsa ana ƙera shi, in an zo gurin da za a bambanta mace, in ka kula mutum ai kamar ɓarin gora yake, in ka ɗauko nan tsakiyarsa za ka ga biyu ne aka haɗa, ido ɗaya a nan, ido ɗaya a nan, hanci ɗaya a nan, hanci ɗaya a nan, leɓe ɗaya a nan, leɓe ɗaya a nan, dumbarin baki ɗaya a sama, wannan a sama, nan ɓarin duk komai iri ɗaya ne na da nan, hannu ɗaya a nan, hannu ɗaya a nan, ƙafa ɗaya a nan, ƙafa ɗaya a nan, marena ɗaya a nan, ɗaya a nan. Duk za ka gan ka ɗauko shi za ka ga akwai abin da in an zo to nan ne na mace, kamar wajen nono, wajen gaba, wajen kaza, wajen murya, wajen ɗabi'a, wajen hali, sai Allah ya bambanta wannan namiji sai wannan ya bi layin mace. To shikenan kuma kai ka zama namiji yanzu, sunanka namiji, ita kuma sunanta mace. Kowa sai i gamsu da yadda Allah ya shi, ko namijin ko mace. In Allah ya ka mace ko Allah yake mace, haka yake so ya yi ki. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. To shine ya ce faja'ala minhu zawjaini, Allah ya sanya shi Wato jinsi ɗayan biyu, ko namiji ko mace, azzakara wal unsa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Alaysa zalika, yanzu wanda yayi wannan shin ba mai iko ba ne, bi qadirin, ba mai iko ba ne, ala an yuhyiyal mauta, bisa itayar da matattu? Yanzu wanda ya kirkiro ka babu, ba mai iko ba ne ya maido da kai sabo? Amsa sai a ce subhanaka fabala. Ya zo a hadisin an zo ƙarshen wannan sura sai a ce subhanaka fabala. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, haka ne abin da ka faɗa ɗin za ka iya, babu abin da zai gajiyar da kai ko ya wahalar da kai ko ya dakatar da kai ko ya taka maka birki. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Ayoyin da suka faɗi ni'ima a cikin wannan sura Allah ya sa muna da rabo a ciki, wanda suka yi bayanin azaba Allah ya tsare mu. Wannan majalisa tamu ta ayyukan kula da marayu da ayyukan jin ƙai ta jihar Gombe za ta ɗauki ma'aikata da wani albashi mai tsokar gaske. Da haka kowa sai ya je ya kawo application ɗinsa, za mu ɗauki ma'aikata da mata da maza. Ta ɓangaren mata, saboda ayyukan marayu musamman yara yana da yawa a cikin wannan ɓangare, muke buƙatan wata gogaggiyar ma'aikaciya, musamman irin waɗanda suka yi ritaya. Kin taɓa yin permanent secretary, ko kin yi wata darakta, ko kin kai matsayi kaza, kin yi ritaya, yanzu a gida kina zaune kina karanta jarida kina fifita, to taso ki taho, hukumar addawa tana kiranki domin ki zo ki ba da gudunmawa a cikin wannan abin nan ɗin tamu. Da haka duk wanda ya san wata ma'aikaciya wacce take shirye da ta zo ta ba mu gudunmawa a ɓangaren marayu, to muna buƙatar ta kawo mana sunanta da lamban wayarta domin ta zo ta ga irin aikin da za a yi. Albashin kuma sai an je lahira. To da haka albashin ba wai kuɗi za mu ɗauka mu ba mutum ba, a'a, kawai aiki za ka yi saboda Allah, aikin jin ƙai, aikin rahama, aikin tausayi. Amma annabi ya yi alkawarin masu kula da marayu za su zama dab da shi a cikin aljanna. Saboda haka muna buƙatar ma'aikata mata wanda suka haɗa ilimin addini da ilimin zamani, ko wanda suke da ilimin zamani kawai, ko waɗanda suke da na addini kawai, su zo mu ga ɓangaren da za mu saka su su ba da tasu gudunmuwa. Sannan ta ɓangaren matasa ma muna neman ma'aikata 'yan sa kai, musamman wanda suka ƙware a ɓangaren kwamfuta da rubutu da wasu ɓangarori daban-daban, wanda da yake sha'awa ya ba da gudunmawarsa a cikin wannan kwamiti wanda yanzu an kasa shi yana da rassa wajen 10, kuma aiki ake taya awa 24. To saboda aikin kun san duk shekara ƙara faɗi yake yi, saboda haka ma'aikatan sun yi kaɗan. Shine muke buƙata wasu su zo su ma yadda waɗannan suka sadaukar, su ma su zo su sadaukar. Saboda haka muna shirye daga yau zuwa gobe, duk wanda ya san ya shirya yana da wata ƙwarewa a wani fanni ko a wani fage, fagen nan na hikima ne, me ka iya, duk abin da ka iya ka zo, za mu san inda za mu saka ka. Sai dai ba ma son mutum ya gudu. Akwai wanda ɗanda waccan shekara sun ba da sunayensu, kun san aikin Allah wahala gare shi, an fara tiryan tiryan, shikenan kwana biyu sai aka daina ganin wasu ba sa zuwa. Wasu sun ɗore har yanzu suna nan suna ci gaba, wasu kuma ba su zo ba. Waɗanda ba su zo ɗin nan ba su tayar da komaɗa su dawo, waɗanda kuma suke sababbi su zo mu ƙara ba su gurin aiki. Sakamakon mu gidan aljanna sai mun je insha Allah. Mai wannan tambaya yana cewa shin mazaunin wani gari ne, shi mazaunin wani gari ne da iyalansa, amma haifaffen Gombe ne. Shine ya ce ko zai iya yin sallar ƙasar in ya zo Gombe? Ina, ai tunda Gombe ce mahaifarka, kuma kana da gida a Gombe da dangi da ƴan uwa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ƙasar a Makka, ai Aqilu ne ya siyar da gidansa. Yace Aqilu bai ban mana gida ko kango ba, duk ya siyar. Saboda haka da ya zo sai zama a matsayin bako yake, shine yayi ƙasar ya ce jama'a ku tashi ku cika sallah, mu mutane ne matafiya. Saboda haka in dai ba barin Gomben kai gaba ɗaya ba, komai naka ka danka ƴan uwanka da dangi, in ka zo sai dai ka sauka a guest house ko kaza, to kana nan a matsayinka na ɗan gari, in ka zo sai ka ci gaba da cika sallah. Malam, mai wannan tambaya tana cewa sun rabu da mijinta, sai ta samu labarin wai yana so ya auri addarta.
Yatta kenan.
Yatta kenan ko?
Shine take tambayar ko hakan ya halatta. Ƙwarai ya halatta, in ya sake ki kun rabu, kin gama idda, yana son yake ya je aure ki.
Ko mamanta ne.
Eh, ba matsala.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Ocean and